Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision FM tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da gabata mun tsaya daidai inda Alhaji Mai Kuɗi babban ɗan siyasa ne, zaman sa ma bai fiye yawa a Kano ba. Yawanci yana Abuja, ya riƙe mukamai da dama a gwamnati, yanzu haka bai jima da sauka daga wani babban mukami na siyasa ba. Hajiya Azima ma'aikaciya ce a babban asibitin Malam Aminu Kano. Sa'ib ya kammala digiri ɗinsa a Germany a ɓangaren accounting, yanzu haka bai fi wata 6 da dawowa ba. Yana hutawa ne kafin ya fara zuwa aiki kasancewarsa ɗan manya. Tun kafin ya kammala karatunsa mahaifinsa ya sama masa gurbin aiki a babban bankin CBN. Kairat da Minat dukkansu suna BUK suna karatu, kowace da ɓangaren da ta zaɓa. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR ya aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Har babban falon gidan Hibba ta isa, kasancewarsu kamar 'yan gida tunda kusan shekaru 2 kenan mahaifiyarta na aiki a gidan. Kuma ita ma Hibban wata rana ita take wakiltar Ummar ta je. Hajiya Azima hakimce bisa kujera 3-seater da remote a hannunta. Hamshakiyar mace isasshiya wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan cewa mace ce mai izza da takama, sannan marar wasa, duk da a wani fannin sassauƙa ce idan ta so. Sai Minat akan wata kujerar kwance tana danne-danne a waya. Hibba ta shiga da sallama ta ƙarasa har kusa da Hajiya Azima. Ta durƙusa, Hajiya Azima ta shiga binta da kallo har ta gaida ta. Ta ansa cikin isa da ta zame mata al'ada, sannan ta ɗora da cewa, "Yaya jikin Ummar taki?" Hibba ta amsa da sauƙi, sannan ta ce, "Ke kuma fa ya naki jikin? Da fatan kin ji sauƙi. Dan na gaji da rashin 'yar aiki, mun kasa natsuwa mu ci abincin kirki, gaskiya mun gaji." Kan Hibba a ƙasa ta ce, "Wallahi Hajiya, mu duka ni da Umma a kwance muke, shi yasa kika ji shiru. Amma ki yi haƙuri, ni zan dawo ko zuwa jibi ne idan na sake samun afuwa." Hajiya Azima ta gyaɗa kai dan tana son aikin su Hibba, saboda su kaɗai ne ita da 'ya'yanta suke iya cin abincinsu saboda tsaftarsu da iya sarrafa girki, musamman uban kakale Sa'ib, girkinsu kaɗai yake iya ci, shi yasa take riƙe da su. Sai ta ce, "Ya kamata kam ki dawo tunda kin san ita ummarki ba yanzu ba sai ta sauke nauyin da take ɗauke da shi. Amma yanzu lafiya na ganki?" Hibba ta sake ƙasa da murya ta ce, "Taimako zaki mama Hajiya, wallahi tun jiya rabonmu da abinci, ga ciwo." Hajiya Azima ta tausaya matuƙa, don haka ta ce, "Asha, to me ya hana ki zo da wuri? Zama da yunwa ai ba zai yiwu ba." Hibba ta ce, "A kwance nake tun safe, yanzu ma rarrafowa na da ƙyar na zo." Hajiya ta dinga girgiza kai, sannan ta ƙwala wa Talatu kira, tsohuwa ce wadda ita ma aikace-aikacen take yi wa Hajiya, kamar wanke-wanke, shara da kuma sauransu. Talatu ta shigo da sauri ta durƙusa, Hajiya ta ce, "Na san akwai abinci a kicin ko?" Talatu ta gaɗa kai, "I, akwai Hajiya." Sai Hajiya ta kalli Hibba ta ce, "To ku je da Hibba, ki zuba mata wanda zai ishe su." Talatu ta amsa ta miƙe, Hibba ma ta miƙe bayan ta yi wa Hajiya godiya, ta rufa wa Talatu baya. Ƙaton filet Talatu ta samu ta cika wa Hibba da shinkafa da miyar da ta dafa wadda ta ji naman kaji. Dama kuma idan Umma ko Hibba ba su zo ba, Talatu kawai Hajiya ta yadda ta yi musu girki su ci, kasancewar sun kusa shekara 7 tare da ita. Kuma tsohuwa ce mai tsafta, yanzu kuma girma ya hana ta iya girkin sosai, gashi Hajiya da Sa'ib suna son abinci mai daɗi mai tsafta. Saboda masifaffiyar tsaftar Sa'ib baya iya cin abincin kowa sai na Hajiyarsa ko na Talatu, idan kaga ya ci a lalura ne. To sai zuwan Umma ya lura da tsaftarta, sannan ya ci girkinta ya ji ɗanɗano sai ya amince da ita, sai kuma ɗiyarta Hibba wadda ita ma gwana ce ta tsaftar da ta iya sarrafa girkin tun da rainon Umma ce. Ko lalurar nan da ta hana su zuwa, Sa'ib bai yarda ya ci girkin Talatu ba, ya gwammace ya fita waje ya samo a restaurant ko kuma Hajiyar da kanta ta girka masa. Ko ƙannensa duk da su 'yan hutu ne ba sa aikin komai, ba su ma iya ba.
Hajiya na masifar son Sa'ib, wannan yasa ba ta son rabuwa da Umma ko don girkin da ɗanta zai ci hankalinsa ya kwanta. Bayan Talatu ta zuba mata abinci, sannan ta zuba mata haɗaɗɗen coleslaw a wani flask ɗin. Jikin Hibba na rawa ta amsa. Cikin tana ci gaba da ƙugi wanda har Talatu tana jiyowa ta dinga kallonta cikin tausayawa. Da hanzari Hibba ta nufi hanyar ficewa tana fatan fita daga gidan ba tare da ta yi tozali da mutumin da take gudun zuwa gidan domin sa ba. Sai dai kuma kash, fatanta bai samu mu ba, domin tana bin korido ɗin da zai sada ta da hanyar fita harabar gidan, wanda a nan hanyar ɗakinsa take, kawai sai gashi ya fito daga sashen nasa sanye da jallabiya ruwan toka, da alama ma daga bacci ya tashi. Ya tsira mata idanunsa da ke limshe yana wani murmushi yayin da gaban Hibba ya buga da ƙarfin gaske, jikinta ya soma rawa. Dama ga jiki babu ƙwari, ga yunwa, sai rawar jikin ta ƙaru. Dole ta durƙushe ta dire flask ɗin hannunta, don tabbata ci gaba da riƙon su za su iya zubewa. Muryar tana rawa ta ce, "Ina wuni?" Ya washe baki yana aika mata wani shu'umin kallo ya ce, "Lafiya ƙalau Hibba, kwana biyu kin guje mu." Ta shiru bata ce komai ba, sai shi ne ya ci gaba. "Ko da yake Hajiya ta ce Umma kice ba ta da lafiya ko?" Hibba ta saurin gaɗa kai da cewa, "I, har da nima." Ya ɗan ware ido, "Ayya, ke ma baki da lafiya, shi yasa na ga kin faɗa idon ki yayi ja." Ya faɗi yana ƙoƙarin kai hannu jikinta da niyyar taɓa ta. Sai ta hanzarin miƙewa tana ɗaukar flask ɗin da ta ajiye ta nufi hanyar ficewa ba tare da ta sake ce masa uffan ba. Sa'ib ya bi ta da kallo cikin zalama da matsananciyar rashin kunya. Yarinyar duk da dai a cikin hijabi take, bai hana bayyana kyakkyawan surarta ba. Ya ɗan limshe ido yana faɗin, "Hibba, ba zan iya ƙyale ki ba ko ta halin ƙaƙa ne, sai na kawar da abin da yake zuciyata. Na daɗe ban ga macen da ta ɗauki hankali na irin ki ba Hibba." Ya faɗi sunan da sauti sosai sannan ya girgiza kai yana murmushi ya nufi cikin gidan nasu. Ita kuwa Hibba har ta kusa isa gida hankalinta bai gama kwanciya ba, ƙirjinta bai bar bugawa ba, kazalika rawar jikin bai bar ta ba. Sai da ta shigo soran gidan sannan ta ja ta tsaya tana daidaita natsuwarta don gudun tashin hankalin ummarta. Sai lokacin ta lura zufa take sosai duk da sanyin da ake a garin. Tana matuƙar tsoron gamuwarta da wannan mutum Sa'if, wanda tuntuni ta fuskanci mummunar manufarsa a kanta, shi yasa ko kusa ba ta son alaƙa ko ta kallo ce ta haɗa su, don kallonsa kaɗai ya isa horo a gare ta. Da zarar ta gan shi kamar ta ga mala'ikan mutuwa, gashi kuma gidansu ya riga ya zama majinginarsu, gurin zuwansu kuma mafakarsu. Kenan sai dai ta ta roƙon Allah ya nisanta tsakaninta da shi. Ta sallama babu kowa a tsakar gidan, don haka ta wuce ɗakinsu. Yadda ta fita ta bar Umma haka ta iske ta. Umma na ganin Hibba ta saurin haɗiye kukan da take yi gami da sanya hannu ta goge hawayenta, wanda ya wanke mata fuska, don ba ta so Hibba ta fahimci halin da take ciki. Amma ina, tuni Hibba ta gano. Wani irin kunci da ɗaci ya tokare mata maƙogwaro. A duniya babu abin da take so irin ta ga walwala da farin cikin mahaifiyarta, amma ta rasa hanyar da za ta bi don samo mata su. Tun tasowarta tana lura walwalar ummata kaɗan ce. Wannan ne ke damuwar Hibba, kuma shi ke dame mata lissafi har ta ji komai a duniyar ya yi mata kunci. Ta nemi ta natsuwar ta rasa. Hibba yarinya ce mai ƙulafucin uwa, mai matuƙar nuna ƙauna ga mahaifiyarta, tana son kasancewa da ita a kowane lokaci, domin tun tasowarta da ita ta saba. Tare suke komai na rayuwa har ta girma, makaranta kawai ke raba su, sai aikin Umma. Karatunta ma albashin Umman ne yake riƙe da shi, ba domin shi ba karatun ma ba zai samu ba. Ko dawowa ta Umma na gidan aikin, shiryawa take ta bi ta su aikin su gama tare su dawo tare. Hibba na matuƙar son karatunta fiye da komai a rayuwa, shi yasa ta riƙe shi da gaske. Don a ganinta shine gatanta ita da mahaifiyarta. Tana burin ta karatu mai zurfi don ta samu aikin da za ta riƙe kanta da mahaifiyarta, ta faranta wa ummata, ta jiyar da ita daɗin da ta rasa tsawon lokaci. To amma wani lokacin jikinta na yin sanyi idan ta tuno cewa karatun na yanzu gata yake buƙata. Ita kuwa ba ta da tallafin kowa sai na ummata, wanda ɗan albashin da ƙyar ake iya yaga a biya kuɗin makaranta. Hibba na da ƙwaƙwalwa sosai, to amma shi kansa karatun sai da natsuwa yake shiga.
Shi yasa kaifin basirar ta bata fiye tasiri ba saboda tunani da damuwa bisa ga halin da suke ciki. A hankali ta jira flask ɗin ta zauna gefen damar Umma, ta sanya hannu ta tado ta zaune tana bin ta da kallon tausayi cikin 'yar fara'ar da bata kai zuci ba. Umma ta ce, "Uwata, an samo kenan." Ta gaɗa kai, "An samo Umma, ta wannan ɓangaren kin san Hajiya ba ta da laifi. Sai dai na ga ta damu da rashin dawowar mu aiki har tana faɗin ta gaji." Umma ta zaro ido ta ce, "Don Allah ta yi haƙuri, baki sanar da ita mu duka a kwance muke ba?" Hibba ta ɗan rausayar da kai, "Ai ke dama ta san halin da yake ciki, ni take magana, amma na ce mata zuwa jibi zan dawo idan na warware." Umma ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Amma dai ba ku haɗu da Sa'id ba ko?" Hibba ta ɗaga kai, "I, ina zaton baya nan." Hankalin Umma ya kwanta ta ce, "Na ji daɗi, ki ci gaba da taka tsantsan da shi. Uwata, ba kirki gare shi ba mutunan nan, kuma mahaifiyarsa ba ta son ta tsawatar masa. Har zuwa sanda Allah zai sauke ni lafiya na karɓi aikina ki dawo gida, hankalina sai ya fi kwanciya. Ina tattalin mutuncinki. Uwata, ba na son abin da zai taɓa shi har zuwa ranar da zan aurar da dan Allah ki taya ni kare shi duk da na san ki ciki da bai." Hibba ta ji idon tana neman kawo ruwa, ta sanyaya ta ce, "Insha Allahu Umma zan kula, amma ki daina sanya damuwa a ranki. Ki dinga duba da halin da kike ciki. Don girman Allah ki daina yawan tunani, kada ki samu matsala, ki kaɗai na." Umma ta kamo ta jikinta tana cewa, "Ni ma ke kaɗai nake da ita uwata, ita damuwa da kike gani wani lokacin yin kanta take yi, amma duk da haka zan kula sosai." Daga nan Hibba ta janyo flask ta buɗe ta ɗauko plate ta zuba musu, ita da ummata suka fara ci kamar sa ci da baka saboda bakar yunwar da ke kwakwalar su. Sai dai kafin su gama sai ga Umma na sheƙa amai saboda yunwar da ta tara. Hibba ta riƙo ta sosai a jikinta sai da ta gama ta yi mata sannu, sannan ta goge mata baki ta ce ta kwanta ta huta. Ita kuma ta hau aikin gyara gurin cikin tausayin rayuwarsu ita da mahaifiyarta. Bayan ta gama tsaftacewa gurin, ta dawo ɗakin tana jiyo hirar Anti Lami da abbansu a ɗakin suna dariya har da shewa. Ta zauna a gefen ummata wadda ke sauke numfashi da ƙyar da ƙyar a sanyaye ta ce, "Umma, ko dai gurin Muhammad mai kemis zan je ya zo ya duba ki?" Umma ta girgiza kai, muryar can ƙasa ta ce, "Idan ma ya zo ina muke da kuɗin biyansa? Uwa ta ƙyale ni, shi ciki idan ya tsufa dama sai a hankali." Hibba ta sake cewa, "Duk da haka korance ne ya duba ki Umma. Gobe sai na je gidan su Asabe na taya ta aikin wankau da take. Abinda na samu sai na biya shi. Ba a zaunawa da ciwo." Sai ta miƙe ta sake sanya hijabinta ta fice. Kemis ɗin Muhammad babba na gaba da su kaɗan, don haka a ƙafa ta fito. Tana tafiya tana isuwa bakin titi, shi kuma yana sauka daga mashin ɗin a daidaita sahu. Tun daga nesa ta hango shi ta saki wani murmushi tana bin sa da kallo. Shi ma ɗin itan ya zuba wa ido, amma saɓanin ita dan shi yana kallon ta damuwa ta bayyana a fuskarsa. Kamal, ta ambato sunan da murya mai bayyana farin ciki. Hibba. Shi ma ya amsa lokacin da ya iso dab da ita ya tsira mata ido. "Kin yi ciwo ne Hibba na ganki haka kin rame, idanunki sun yi ja sun zirma. Me yake faruwa?" Muryarsa na bayyanar da damuwa da tausayi haɗi da ƙauna. Ran Hibba ya yi sanyi, ta sani a duniya bayan Umma ta bata da masoyi irin Kamaluddin, wanda shekaru 2 kenan da haɗuwarsu. A waɗannan shekarun ba za ta iya ƙayyade wahalar da Kamalu ke yi da ita ba. Duk kuwa da cewa shi ma ɗin ba ƙarfi gare shi ba. Ɗan makaranta ne, sana'ar ma buga-buga ce, gidansu kuma ba wasu mawadata ba ne. Amma Kamal yana da wadatacciyar zuciya mai alkhairi ga kowa, balle abin da yake so mara iyaka wato Hibba. Ƙauna ce daga inda lahi wadda ta faru ba don wani sanadi ko sila ba. So ne tsantsa a zuciya mai tafe da ƙauna da jin ƙai. Shi yasa a duniya Hibba bata da abin so irin Kamal. Ko da wasa bata taɓa baiwa wani ɗa namiji fuska balle har alaƙa ta shiga tsakaninsu. Ta riga ta gama dahuwa a soyayyar bawan Allah Kamal. Kamal ya sake tausasa murya yana cewa, "Baki da lafiya Hibba amma baki sanar da ni ba?" Sai a lokacin ta ɗago suka haɗa ido ta ce, "Waye ya gaya maka?" Tana direwa ya ɗora, "Jikinki da yanayinki shi ya bayyana hakan. Hibba, daure ki sanar da ni.
Me yasa zaki ɓoye min alhalin kin san na fi kowa buƙatar lafiyarki bayan Umma? Hibba ta ɗan yi murmushi, ai min afuwa, baka zo bane shi yasa baka sani ba. Ka san kuma bani da waya balle in sanar da kai. Zazzaɓi ne da ciwon kai, amma na samu sauƙi. Tausayi ya bayyana a fuskar Kamal, ya zuba mata ido cikin tausayawa yarinya ya ce, Allah ya yaye miki Hibba. Yanzu ina kika nufa da magaribar nan? Ta ɗan rausayar da kai, Umma ce ba ta jin daɗi shine zan je gurin Muhammad mai kemis ya bata magani. Da girgiza kai, ayya Umma ma bata da lafiya? Ko dai haihuwa ce, ai gwara a je asibiti. Ta ce a yanayin jikin ne kawai. Sai ya juya yana cewa ke ma baki jin daɗi Hibba. Koma gida yanzu zan je na taho da shi. Za ta yi magana ya mata wani kallo da cewa ba ni son musu Hibba, ki koma gida na ci. Sai ta juya a sanyaye tana bin sa da kallon ƙauna. Allah sarki masoyi mai daɗi, wato duk inda ka kai ga maƙiya ba za ka taɓa rasa masoyi a duniya ba. Cikin minti 10 Kamal ya sallama a ƙofar gidan cewa sun zo. Hibba ta fito da sauri ta shigo da su har rumfarsu inda Umma ke kwance, har lokacin jikin nata babu daɗi. Suka gaya mata sannan Muhammad ya fara aikinsa. Tsawon minti 15 ya ɗaura mata ruwa sannan ya ce lallai dole ta je asibiti a duba ta sosai saboda gudun samun matsala, kuma a duba lokacin haihuwarta tunda a lissafi ta ce wata 9 cif yake. Sannan ya dawo kan Hibba ta faɗi masa duk abin da yake damunta, wanda ya fahimci malaria ce ke damunta da yake a ƙoshe take. Sai da ya mata allura ya bata magunguna. Suna shirin fita shi da Kamal sai ga Abba a ƙofar ɗakin yana hayaniya. Wane maza ne suka shigo min gida babu izini? Ya yaye yalolan labulen da ke ɗakin inda ya ido biyu da su. Gaban Hibba ya yi wata irin bugawa, jikinta ya ɗauki ɓari. Tsoronta ɗaya kada Abba ya ci mutuncinsu. Au, wato 'yan banza kuka zama ko Ladiyo ke da ɗiyar taki zaki shigo min da ƙarti har ɗaki saboda ke mahaukaciya ce. Jikin Hibba na rawa take magana, Abba likita ne ya duba Umma, ba ta da lafiya. Kauce min lalatacciya ko in ɓalla ki diyar kawai, 'ya'yan wahala da tsiya. To wallahi tallahi wannan ne gargaɗi na ƙarshe, duk ranar da na sake ganin wani a cikin gidana, ku duka sai kun gane kuskuren ku. Zan tattara ku in kora ku, ku bi su don ba zan juri ana yi min dande a cikin gidana ba. Gida nawa ne, ke ya nuna mahaifiyar Hibba, mahaifinki har ya mutu bai mallaki gidan kansa ba, 'yar matsiyata kawai. Ya juya yana ci gaba da sakin munanan maganganu ga Umma. Hibba kuka take haikan ta zube kusa da mahaifiyarta cikin ɗacin zuciya da tsananin tsana ga mahaifinta. Ki yi haƙuri Hibba, Allah yana tare da masu haƙuri. Kamal ya faɗi, idonsa na fitar da ƙwalla, sannan ya ci gaba. Za mu fita kamar yadda ya ce don mun yi kuskure da muka shigo masa gida ba da izininsa ba. Gobe da wuri zan zo. Zan zo tare da mai mota sai ku shirya zan aiko mu je asibitin. Ya juya da sauri ya fice, dama kuma likitan tuni ya fice shi ma cike da al'ajabin halayyar wannan mutumin. Hibba kuwa kuka kawai take rusawa ganin mahaifiyarta na hawaye ba tare da sautin kuka ba. Cin mutuncin Abba ya tsaya mata a zuciya, wace irin tsana yake yi wa mahaifiyarta da ita kanta. Shin wai ba shi ne ya ganta yana so ya aure ta ba da zai juya da wannan zazzafar ƙiyayya da kyara da cin zarafi ko da zigar Anti Lami akwai hali. Abba baya da hali mai kyau banda rashin adalci, har wani gate ne da gidan nasa, gidan da kullum baya rabo da ƙatti samari har da magidanta masu siyan abincin Lami tun safe har yamma bai taɓa ɗaga ido yayi magana ba sai a yau dan likita ya zo duba ummata, alhali shi bai nemo mai duba ta ba, bai damu da ita ba, balle lalurarta. Abba ta sanya hannu tana share hawaye tare da tsagaita kukan tana kallon ummanta ta ce, anya Umma zaman mu a gidan nan zai yiwu kuwa? Ina tsoron Abba ya kashe min ke da baƙin cikinsa. Umma jaruma ce tun asali, duk da abin da ya faru fin ƙarfinta da hawaye a idanunta ta ce, idan mun fita mu je ina? Uwata ba mu da gurin zuwa, mu ci gaba da haƙuri. Rayuwar duka guda nawa take, wata rana sai labari, don babu abin da yake tabbata sai ikon Allah. Inda sabo daga ni har ke ya kamata a ce mun saba da halayyar mahaifinki. Tunda ba saki na yi ba, mu ci gaba da haƙuri da gaya wa Allah shine zai mana magani. Hibba tana share hawaye suna nuna mata bata isa ba don sake bulbulowa suke suna 'yar tsere a kumatunta.
Ta shiru tana sauke ajiyar zuciya, wace irin masifa ce wannan? Ya Ubangiji, ka kawo mana sauƙi a cikinta. Shi kuwa Kamal ya fita cikin wani irin tausayi na Umma da Hibba da tunanin irin rayuwar da suke ciki. Duk da ya san wasu daga cikin halayen Abba, bai taɓa tsammanin haka yake cin zarafinsu ba da nuna tsana ƙarara. Son Hibba da ƙaunar aurenta ya sake kama shi. Ya zama wajibi ya tashi tsaye ya nemi kuɗi don auren Hibba da tallafin rayuwarta ita da ummata. A yadda yake tsarawa zuciyarsa, muddin ya auri Hibba to har da Umma zai haɗa, ya ɗauke ta ya aje ta a gidansa, ya ba ta kulawa ta musamman. Yana ƙaunar matar kamar ita ce ta kawo shi duniya. Yana matuƙar tausaya wa halin da take ciki, don haka ba zai ɗauke Hibba ita kaɗai ya bar ta a cikin ƙunci ba. Sam Abba baya da tausayi balle imani, ya daɗe bai ga azzalumi irinsa ba. Mace a cikin irin wannan yanayi amma ba za a saurara mata ba. Macen ma irin Umma mai ɗimbin haƙuri da kawaici, mace mai son addini kamila da bata da abokin sa'insa. Haka ya biya kemis ya biya Muhammad kuɗinsa, suna sake tattaunawa bisa ga halayyar Abba da halin da su Hibba suke ciki. Da yake shi Muhammad ɗan unguwa ne, ya san wasu daga cikin halayyar Alhaji Ayuba. Shi ke ƙara bayyana wa Kamal irin halin da rayuwar gidan ke ciki. Hankalin Kamal ya sake tashi dan ba komai Hibba ke sanar da shi ba. Haka ya dawo gida yana ta sake-sake a cikin zuciyarsa, yana tunanin irin gudunmuwar da zai bayar don tseratar da rayuwarsu daga wannan halin da suke ciki. Wata irin ƙauna yake wa Hibba wadda tausayi ya samar da ita, sai yake jin ta har a jininsa da ganin cewa muddin ya rasa ta to ya rasa rayuwarsa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi.